Masu kallonmu, barkanmu da warhaka ta cikin shirinmu na musamman da ke kawo muku matsaloli da al'umma ke fama da shi. A yau dai mun leƙa jihar Gombe. Sunana Ibrahim Ismail. A yau dai ta cikin shirin namu a cikin garin Gombe, za mu yi nazari ne game da matsalar ambaliyar ruwa da ke haifar da matsalar zaizayar ƙasa a cikin garin Gombe. Hukumomi sun tabbatar da cewa kimanin gonakai 2,200 ne ruwa ya lalata a cikin jihar Gombe a wannan shekara, yayin da alƙaluma suka bayyana cewa kimanin mutane biyu suka rasa rayukansu sakamakon yawan ambaliyar ruwa da aka samu a wannan shekara ta 2019. Za mu ji matsalolin da al'umma ke fama da shi game da waɗannan batu na zaizayar ƙasa da ma ambaliya. Ku kasance da mu domin jin yadda za mu tattauna da masu fama da irin waɗannan matsaloli.
Wannan shine unguwar Madina Quarters da ke cikin garin Gombe. Yana ɗaya daga cikin yankunan da ambaliyar ruwa ke yawan addaba a jihar Gombe. Kuma yawan samun irin waɗannan kwari na ƙara haifar da ambaliyar ruwa a sassan jihar, lamarin da ke haifar da zaizayar ƙasa da asarar rayuka da ma dukiyoyin al'umma. A shekarar 2018, ambaliyar ruwa ya rushe gidaje kimanin 200 a jihar Gombe, kamar yadda ya yi barna a shekarar 2017, inda mutane 23 suka mutu tare da rushe gidaje 21 da lalata gonaki 119 a faɗin jihar, kamar yadda alƙaluma suka bayyana.
Kamar yadda kuke gani haka, wannan kwarin dogo ne sosai mai nisa, ya faro ne daga wani yanki da ake kira Wuro Juli da yake can yamma kusa da Majalisar Dokoki ta jihar Gombe. Kuma wannan kwari akalla, kamar yadda masu unguwanni wannan yanki suka shaida, wannan kwari ya laƙume akalla gidaje fiye da 150, kuma na daga cikin kwaruruka da suke kawo wa mutane cikas a wannan yanki na Wuro Shi'e da ke kusa da Madina Quarters a cikin garin Gombe.
Shi ma wannan kwari da ke yankin Madina Quarters a cikin garin Gombe na sanya al'ummar yankin cikin tsaka mai wuya, kamar yadda Hajara Hassan ta shaida mana.
Gaskiya akwai ruwan da ya kawo kan har ya tafi da ruwan, ya tafi da gidan. In ruwan ya taho sai ya rubza da kwarin gaba ɗaya, sai ya yanka. In ya yanka sai ya faɗa, shi kenan. Daga nan yana ta ci, yana ta ci, har ya ci haka da yawa.
Malama Halima ita ma wata ce daga cikin waɗanda wannan kwari ke ciwa tuwo a ƙwarya.
Muna bakin kwari, a bakin kwarin Madina Quarters. Muna fama da saisayen kwari, muna roƙon alfarma a gun gwamnati ta taimaka mana. Domin kwari ya cinye mana rabin gidaje, banda mu ma akwai waɗansu da dama wanda ya cinye mana. Muna roƙo a gun gwamnati ta mana adalci, ta taimaka mana, ta duba mana wannan kwarin, ta yi mana aiki. Domin ruwa in ya zo, musamman da daddare ma, ba ma samun bacci, baccin mu kalilan ne. Domin tunanin ambaliyar ruwan da yake shigo mana. Kullum ma a cikin fargaba, damuna ma in da ta juyo yanzu haka a fargabar ta muke.
Kuma al'ummar wannan yanki na kokawa game da yadda kwarin ke kawo musu cikas ga harkokin makarantar 'ya'yansu, kamar yadda Abubakar Imam ya bayyana mana.
To, lalle wata rana shi wannan kwari an yi ruwa, yaranmu sun je makaranta, akwai 'ya'yana ma a ciki da na makota, wanda na ji ƙaran yara, dole mu ni na fita, muka je muka samu muka escape ɗinsu a wannan ruwa ɗin, da ruwa ma ya tafi da su. Shi yasa wannan kwari, gaskiyar magana, muna kira da federal government ta kawo mana ɗauki sosai sosai akan duk irin wannan matsaloli da yake damun mu. Kuma har ila yau shi wannan kwari ɗin, a ambaliya da ya kawo last year, akwai yaro da ruwa ya tafi mana da shi, wanda ba a samo gawarsa ba sai da aka je har can wajen Jarkwami. A can aka samo yaron, aka zo aka yi jana'izar, saboda duk wannan matsaloli na wannan kwari na ambaliya da muke fama da shi.
Shin ko akwai wani yunkuri da al'ummar wannan yanki ke yi wajen kawo ƙarshen wannan matsalar? Ga Malam Musa Salisu.
Don haka wannan guri ya daɗe yana damunmu. Mun sha mu yi maganar za mu yi aikin gayya da zai shafi nan, mu rika horowa ta nan. To amma duk da haka abu ya gagara saboda rashin ƙarfi da muke da shi. To matsalar idan aka yi ruwa, wannan kwarin baya da za a yi a tsallaka a shiga nan, ga mu ga titi nan kusa, amma bayan da za mu yi mu tsallaka sai dai mu zagaya can. To wannan yana daga cikin babban matsala. Kuma kwarin yana ci sosai, yana cin gidaje.
Da wannan gurin ba haka yake ba, yanzu kaga ya dawo kwari, duk ruwa ya cinye shi. To yana nan yana ta gabtarowa. Ga wannan gidan shi ma duka ruwa ya shafe shi, gida ya shiga. Ga gidaje a nan baya su ma duka akwai gidaje sun kai biyu wanda ya shafe, ruwa ya shafe shi gaba ɗaya, sun tashi sun koma Wuro Biriji.
Kamar da kuke gani, wannan yadda asalin ƙasan kwarin yake, kana taɓawa yana zaftarewa da kansa. Kuma da ba don ma Allah ya sa yanzu a lokacin da ba ruwa bane, da akwai ruwa a wannan lokaci, babu wadda ya isa ya tsaya a nan, saboda yanayin yadda ake fargaba watakila wannan zai iya zaftarowa akan mutum.
Mazauna yankin sun tabbatar da cewa ambaliyar ruwa ya sha koran wasu daga gidajensu a cikin dare, a cewar mai unguwar yankin Muhammad Bello Pindiga.
In ana wannan ruwa babu dama ka tsallaka ka abun nan, baya ga asarar rayuka da asarar dukiyoyi da kuma yadda yake muke samun ci baya wurin ilimi. To yaro zai je makaranta babu, in ana ruwa shikenan. In dai aka samu wa'annan June, July, August, September, to ina tabbatar maka babu dama mutum ya tsallaka ya je makaranta, domin lokacin za a samu awa 6, awa 4 da ikon Ubangiji Ta'ala ana ruwa. To in ana ruwa ya za ka yi? Babu dama. In yaro ya zo shi haka da dare, na sha fitowa a zo a same ni in zo in ga gidan wani ya tafi, sai dai in fashe da kuka, babu abun da nake.
Sai dai a kwanakin baya gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ya ware kudade kimanin naira miliyan 500 domin magance wannan matsala. Yanzu dai al'umma da dama da ke fama da irin waɗannan matsaloli na fatan ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu da zimmar magance wannan matsalar.
Nan yanzu in ka duba daga Madina Quarters, in zaka tsallaka ka je headquarter mu na Wuro Shi'e, gada babu. In ruwa yayi shikenan, ba dama su gangaro nan saboda wannan matsala ta wannan ruwa. Amma muna kira ga wannan gwamnati ta mai girma General Muhammadu Buhari, a matsayinsa na dottijo, tun da ya hau sai muka ga an fara zagowa a zo a duba da manya, sai muka ce to kila wannan abun Allah ya yarda zai.
Masu kallon mu, kun dai ga yanayin yadda al'ummar Madina Quarters a cikin garin Gombe ke fama da matsalar ambaliyar ruwa da kuma zaizayar ƙasa, ta inda suka bayyana mana matsalolinsu da kuma koke-kokensu ga gwamnatoci domin neman a kawo musu ɗauki. Ƙarshen wannan shirin namu kenan na wannan mako. Sunana Ibrahim Ismail. Ku ci gaba da kasancewa da WTV.